Alaikum jama'a, muna Fadama kenan yau ranar Wednesday. To jama'a, mun zo ne Fadama da yake ana Nana shirye-shiryen maulidin Chief Imam. Shi yasa jama'a ku bi mu har yau don on the system da maulidi. Kun san dai Chief Imam na kowa ne, al'amarin shi naka ne, nawa ne, naki ne. Shi yasa Allah ya taimake mu, Allah ya taimake shi, ya ba shi wancin lafiya, ya taimake shi da lafiya da komi yadda da yi Maulidin Manzon Allah shikenan duniya a ta yi har lahira. Kuma haka ne, mun gode sosai. Ni ne naku Hausa Television, Abdallah Alhassan Balan Balan. Mun gode jama'a. Kuma za mu wurin yaso mu ga mutane su mu tattambe su, na san su ba mu jawabi daban-daban na kan maulidi. Abin da samu kenan, sai mun gode jama'a. Salamu alaikum.
Game da maulidin nan da zai
To muna son mu san yaushe maulidi.
Maulidin in Allah ya yarda za a yi shi ranar Asabar 16 ga watan Disamba.
16, okay.
Ga watan Disamba 2017.
Me yasa 16 ga watan Disamba 2017?
16 ga wata, abin da kwamiti suka dace kan shi kenan. Kuma shi ne Asabar na ƙarshe na watan Rabiu Awal. Rabiu Awal, na'am.
Malam, shi yasa kuna akwai wayanda za su zo su taimaka kan alamar maulidi. Ya fito wani garuruka zo?
In ka ce taimako, wato ni abin da na fahimci shine akwai bakin da za fito nahiya nahiya ko wasu ƙasashe su zo wannan maulidi. Eh, haka nan ne. Mutane na fito hal America.
Allah.
Suna fito, wasu na fitowa Nigeria, Benin, Senegal, duka ana zuwa wanga maulidi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shine shugaban addinin musulunci na Ghana duka ya hasasa.
Me yasa mutane ke fitowa garuruka daban-daban suke zuwa?
Saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode. Malam, banda shi kuma akwai wani maybe wani challenges da kuke face kan alamar maulidi?
Alal hakika ko yayi dai mutum da duk abin da kai ka samu wajen su tangarda, saboda baki wasu na zuwa har ma ba a san inda suke fitowa. Wasu baki sun zo wurin bacci da abubuwa, wasu sukan zo ba a labarin su ma, ba a san da labarin su, saboda shi wannan irin challenges akan same shi insha Allah.
Shi yasa kamar irin wajajen wurin kwana da wasu abubuwa shine muhimmancin abin, kuma da wani na da shi ya yi taimaka malam.
Eh, halal hakika, wato kwamiti na wanga maulidin da suke taimakon Chief Imam da maulidin manzo Allah suna iya ƙoƙarin su su san da suke a samu kowa masauki.
Na gode. Shi yasa kwamitin nan, malam, muna gafara, kwamitin nan an fi wani wuri daban-daban ne ko dai mutanen dai Fadama ne ko mu ce mutanen Chief Imam?
A kwamitin ba mutanen Fadama kare ba ne. Ina zama Chief Imam, National Chief Imam na kowa ne. Saboda shi an fada da wannan kwamiti, an nemi kowa da kowa yana cikin wannan kwamiti, sai dai mutum bai da lokaci, amma an buɗe shi da yawa. Wasu na fitowa Madina, wasu na fitowa Newtown, wasu na fitowa Nima, ana zuwa cikin wannan kwamiti.
Wannan yankuri Hausa ce muna son, saboda wannan duniya ne gaba ɗaya za su ji, su ganka kuma su ji maganganu. Sai muna son a ɗan muna bayanin maulidin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alal hakika Maulidin Manzon Allah bayani dai kamar yadda yake maluma suna bayani, mu dai ba maluma ba ne. To amma abin da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne fiyayyen halitta duka. Allah da kansa ya fi son manzo Allah da kowa. Kuma maluma sun bar mun sani cewa Allah bai halitta face domin albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malami, ina tuna Shehu Jamal Baba, ya taba ce muna wai ana cewa yi duka halitta saboda manzo Allah, ya ce la, da manzo Allah duka an ka doki hankali dukan halitta.
Allahu akbar.
Domin Allah ya kasance yana Allahnsa ba kowa ba komi ba wani abu, sai ya ga ya zai kasance a san shi, sai danko daga cikin haskensa, sai ce ka kasance ka zama Muhammadu. Wannan asken nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan asken nan dukkan Allah ya doki dukkan halitta, sama'u, kasa, al'arshi, duka wannan asken manzo Allah da shi an ka doki hankali dukkan halitta.
To mun gode jama'a, amma muna son kuma ka send ma mutane message ga zuwa wurin maulidi. Kuma wasu suna zuwa yanda suke al'amarin nan, mu suna ci mana tuwo a kwano. Ko da yake maulidi ne na manzo Allah ne.
Alal hakika, kamar yadda ka nema, maulidi dai niyyar mu ko niyyar National Chief Imam, maulidin da ake ana yin shi ne saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba mu yi sani wani ya zo da nashi niyya daban, amma shi da Allah suka sani. Amma mu dai soyayyar manzon Allah yake sa muna haɗuwa, kuma za mu hadu ranar 16 ga watan Disamba. Saboda shi duk wanda ya zo da wani kishiyan wannan, to shi da Allahnsa. To amma ana kira ga jama'a, don Allah don Annabi, an zo ne saboda manzon Allah. Manzon Allah kuma ya zo ne mutum ne mai kiyaye dokokin Allah. Duk abin da za mu yi, mu san Allah yana tare da mu, kuma mu kiyaye dokokin Allah.
Malam, mun gode sosai. She wa ke maulidin da Rasulullahi ko a Ghana da yau?
Shine na gaya maka tun da farko, maulidin da ake yi da national maulidi shine za a yi on the 16th December tuta. Wanda ya hassasa maulidin shine National Chief a Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, baban nan namu, shi ya hassasa wannan maulidi. Maulidi kenan na Ghana duka ga baki da wanda yake shugaban kasan Ghana da kansa yana halittar wannan maulidi.
Mun gode sosai, malam. To, Hausa Television kenan muke magana da kai. Mun gode sosai da irin hidiman da kake. Allah ya taimake ku, Allah kuma ya sa lamar ya kara kyau, ya kara kyau, ya kara kyau, ya kara kyau. Allah ya bar mu tare. Shi kuma Chief Imam, Allah ya kara mai yawancin rai lafiya.
Amin.
Allah ya kara mai ɗaukaka da darajojin shi duka da Allah ya ɓoye albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To, mun gode jama'a. Hausa Television kenan, muna nan a gidan Chief Imam.